Assalamu alaikum.
Ha, sanda zuwa.
Yawa sannu.
Yau waya kike?
Kalau ya gajiya.
Madalla.
Na mai gidan naka?
Alhaji ko? Eh, Alhaji yayi tafiya. Wallahi Alhaji yayi tafiya. Yau ya ce ko Ibadan ko kuma zai je Maiduguri.
Kuma ya ce mun yana hanya. Ya kira wani a waya akan yanzu in same sa a gida shi bai iso ba.
Allah sarki. Alhaji ai shi kin san saboda sabgogi. Sai ya buga waya ma bai san ya buga ba. Sai ya buga mun waya ce in kawo shayi, sai ya ce ai ba shi ba ne. Shi yana Lagos.
Kai akwai gwanar shayi.
Allah sarki. Wallahi kuma dama na daɗe ina son miki wani bayani.
Ni din kuma?
Eh, saboda kin zo gidan nan ya fi so 30.
Amma ka san da mai gidanka nake harka ba da irin ka ba.
Eh, gaskiya ne. To abin da kin san mu ma akwai saƙon sa ya ke cewa haduwar jini. Allah ya hada jini na da ke.
Ni din?
Eh wallahi.
Ni din?
Billahi lazi. Billahi lazi saboda na daɗe ban ga mace a labjeri kamar ki ba. Saboda ni kin san mu ba wahala mun saba.
Ba dai da ni ba. Ni dai ka san dai mai gidanka ni dai kala na ba.
Haba. Kin ga duk abin da Allah yake yi ba ni ma zan yi. What? Billahi lazi. Ke wannan.
Wannan din?
Eh, naki.
Yanzu kana ga wannan zaka ruɗe ni da shi?
Ah, to ai kin san mu mai gadi ne.
So sai ka riƙe kayanka.
La ilaha. Kai. To ai kin san an ce idan kana sa bashi masa da. To billahi lazi jiya aka yi albashi. Jiya Alhaji ya ƙirga mu kuɗi kuma yanzu ga wannan. Wannan naki ne. Allah sarki.
To kaga ko kati na iya sawa da ita.
To yauwa. A mu je daki ko?
Kamar ya akan abin da ka ban ne zaka ce min in je ɗaki?
La ilaha illallah. Ashe Alhaji kuɗi ke kashewa da yawa.
To ai ko ka san baban za nake zuwa gidan nan ba. Za ka ɗauki ɗan wannan canjin ka bani.